A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar yadda aka saba, sunana Nuruddin Ubali, ana ce mun Adrakna, wanda yake nuna yadda ake harhaɗa magunguna a nan YouTube channel da kuma TikTok da kuma sauran kafafen sada zumunta ko kuma platform social media kenan. To a yau na fito muku a face to face, shine fitowa na farko, wanda da murya na ne kawai ake ji, amma yau kuma cikin nufi na Ubangiji gashi na fito muku da fuska na gabaki ɗaya. Insha Allah, duk da dai bamu da wadataccen haske a cikin ofis ɗin, an ɗan samu matsalar wutan NEPA. Yau za mu yi magana ne ko kuma za mu ɗan nuna wani magani ne wanda ga mutane wanda suke da raunin mazakunta. Misali, a lokacin da mutum yake saduwa da iyalinsa, yana cikin saduwa da iyalinsa, zai ji gabansa ya yi ƙasa, ko kuma a'a ya taho da ƙarfinsa da zummarsa, yana so ya zo ya yi kusanci iyalinsa, kawai sai ya ji daga komi ya riga ya sauka, ko kuma ɗaukewar sha'awa duka gabaki ɗaya. To akwai wasu sayoyi ko kuma jijiyoyi wanda kakanninmu suke amfani da shi, iyayenmu da kakanninmu mahalba wanda suke amfani da shi tun ake cewa tun kaka da kakanni. To saboda haka shi yasa shi ma na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai na kawo muku yadda mutum shi ma zai iya zuwa ya nemi abubuwa ne masu sauƙi ba masu wahala ba, yadda zai iya yi da kansa, kuma bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙi in Allah ya yarda. Amma kafin wannan ɗin, yana da kyau a ce mutum ya nemi ya sha maganin basir, ya sha kuma na sanyi ya nema. Ba dole sai a wurin ba, ko ina ma ka nemi maganin sanyi ingantacce, ka nemi na basir shi ma ka sha insha Allah. To waɗannan abubuwan abubuwa ne kawai guda biyu aƙalla kenan wanda amma zai yi amfani ɗin da su, ko kuma in ce zuwa uku. Na farko dai akwai sanya, saiwar sanya, sannan kuma akwai wani abu ko saiwar dumashi, sannan kuma akwai zuma. Ita dai saiwar sanya wadda muke magana a kanta, wasu suna nuna cewa kamar amma irin sanya ce irin wadda suka ne wadda ake sanya a cikin ruwa a sha. A'a, saiwar sanya za ku ga kun ga kamar yadda take haka, kun ga yadda itatuwan ta yake, icen ta yake kamar haka yadda ku gan shi, wani ma kuma bai kai wannan girma ba. To ana yin amfani da irin wannan ne, shi ne muke ce mai sanya. Za ku ganta mai ɓawo, kuma in ka ɗanɗana ta za ka ji tana da gafi-gafi haka da yaji-yaji da maƙaƙi-maƙaƙi. Duka itacen ta gabaki ɗaya haka yake, wannan da kuke ganin shi yana da amfani sosai. Na biyun kuma wanda muka ce za a same shi shine ake cewa dumashi. Kun gan shi nan, shine ake cewa dumashi. Dumashi baya da saurin bushewa, ɗan yana fitowa mafi yawanci ana samun shi a ɗanye, saiwa ce ita ma kun ganta nan. Shi ma za ka ji shi da maƙaƙi-maƙaƙi, baya da daɗi. To na ƙarshe kuma shine sai a samu zuma. Idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu kamar yadda ake gani, za a bar su su bushe. Shi ma sanyan yana zuwa a ɗanye, sai a bar su su bushe. Idan aka bar su suka bushe, sai a mayar da su gari. Idan aka mayar da su gari gabaki ɗaya, kowanne sai a ɗebi daidai da daidai. Misali, idan cokali ɗaya aka ɗiba, kowanne cokali ɗaya aka za a sa. Idan cokali biyu biyu aka sa, kowanne cokali biyu biyu za a sa. Sai a samu zuma wadda bata da haɗi mai kyau, sai a kwaɓa. Idan aka kwaɓa shi, kullum ta Allah kafin a kwanta da daddare, kafin kamar minti 30 ko awa ɗaya, sai a sha cokali ɗaya. Cokali ɗaya za a sha. Bi iznillahi ta'ala duk wannan matsalar duk za ta kauce wa mutum, irin yawan yin inzali da wuri, yawan kana cikin saduwa ka ji gabanka yayi collapse, yawwa, da dai rashin sha'awa, ko kuma da ka zo dandanan ka maza ka yi kuma ba za ka ƙara komawa ba. Insha Allahu wannan da kuke ganin shi yana magance duk wannan matsalar. Sannan kuma shi kanshi har wa yau dumashin a riƙa cire shi, inda so samu ne kafin ma nan a riƙa samun dabino guda biyu, a riƙa ɓantalar shi tare da dabino, a riƙa ɓantalan kamar daidai kamar tsayin yatsa na haka, wannan yatsan ƙarama, a riƙa ci a kullum ta Allah, shi ma yana magance wannan har majina da dai tashin zuciya da dai sauransu insha Allahu. A kwana a tashi insha Allah za mu dinga kawo muku irin waɗannan bidiyoyi wanda suke masu sauƙi kamar yadda dama muka saba muna kawo muku a cikin wannan gida namu mai suna Adrakna TV. Kar ku manta da cewa idan wannan ne farkon shigowar ku, ku danna subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin shigo muku da irin waɗannan magunguna akai-akai da yarda Allah subhanahu wataala. Sannan kuma za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa ne a kullum ta Allah mu ga kuna buƙatar abun, tun daga shi kuna yin subscribing, kuna yin liking, kuna share.
Za mu riƙa kawo muku kullum ta Allah, za mu riƙa bankaɗo muku, muna binciko muku sabbin magunguna wanda suke masu sauƙi wanda za ku iya haɗawa da kanku da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna muku fatan alkhairi. Sannan waɗannan su ne lambobinmu wanda yake buƙatar kiran mu. Yauwa, kuma sannan lokacin kira daga ƙarfe 10 na rana ne zuwa ƙarfe 10 na dare, saboda wasu sai kaga ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare sai su kiraye mutum, ba daɗi, ba daɗi. Duk da dai waya ce ta ofis, amma ya kamata a ce da Allah a san lokacin da za a iya kira. Duka magunguna na mata na maza suna nan a ƙasa da cikin bidiyoyinmu, duk za ku iya duba ku iya haɗawa da kanku insha Allah domin magance matsalolinku. Ni Nuruddin Ubala Adrakana ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma muna ta godiya da addu'o'i da kuke mana da saƙonni da kuke ta aiko mana, masu aiko mana kuɗi da dai sauransu da dai abubuwa. Muna godiya gaskiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna tare da ku insha Allahu. Mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Muna godiya, Allah ya sa a dace.